Sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran rana tare da ni Aisha Ahmad Ismail. Gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da manhajar tsarin rancen kuɗin ɗalibai. Babban sakataren hukumar kula da rancen ɗaliban, Akintunde Sawyer, ne ya bayyana haka jiya bayan da hukumar ta gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Abuja. Sawyer ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da cewa an cire duk wani shishshigi da katsalandan da mutane cikin harkokin tafiyar da tsarin, wanda ake da shirin farawa a wannan shekara. Wannan ci gaban ya zo ne watanni bayan shugaba Tinubu ya ce shirin zai fara ne a watan Janairun 2024. Shugaba Tinubu a bikin ranar 12 ga watan Yuni, ranar dimokuraɗiyya, ya rattaba hannu kan ƙudurin ba da lamuni na ɗalibai domin cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen sa. Ƙudurin dokar, wanda shugaban majalisar wakilai ta tara Femi Gbajabiamila ya ɗauki nauyinsa, ya samar da sauƙi ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi wajen samun guraben manyan makarantu ta hanyar lamuni mara kuɗin ruwa daga asusun bayar da lamuni na ilimin Najeriya. Ƙudurin gwamnatin tarayya na ɗauke hukumar kula da filayen jirgin sama da wasu cibiyoyin babban bankin ƙasa daga Abuja zuwa Legas na ci gaba da shan suka da fuskantar ƙalubale. A halin da ake ciki dai, 'yan majalisar dokoki daga yankin Arewa sun ce ba su amince da wannan ƙuduri ba, domin mataki ne da zai mayar da wasu yankunan ƙasar nan baya. Mai tsawatarwa majalisar dattawa, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya shaidawa manema labarai cewa matakin da gwamnati ta ɗauka ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa da ya tanadi Abuja a matsayin birnin tarayya, inda nan ne ya kamata duk wata shalkwatar ma'aikatar gwamnati ta kasance, saboda haka aiwatar da wannan shiri zai iya cutar da yankin Arewa. Daga cikin dalilan da gwamnatin ta bayar na ɗaukar wannan mataki shine rage cunkoso a ma'aikatan gwamnati da ke Abuja, al'amarin da ta ce na haddasa naƙasu wajen gudanar da ayyuka. Sai dai Sanata Ndume ya ce wannan ba dalili ba ne, domin a duk ƙasar nan babu inda ya kai Legas cunkoso, alhali a cikin Abuja akwai fili ta ko'ina. Ya ƙara da cewa tilas ne fa gwamnati ta yi adalci a duk wani mataki da za ta ɗauka, domin kada al'ummar wani ɓangaren ƙasa su ga kamar ana neman musguna musu. A cikin makon da ya gabata wata sanarwa ta fito daga babban bankin ƙasa CBN cewar bankin zai mayar da wasu sassansa zuwa jihar Legas. Sai kuma wasu hukumomin gwamnati da su ma ake cewa za a mayar. Tuni dai masana suka fara tambihi kan wannan lamari, musamman daga arewacin Najeriya, yayin da al'umma ke yin tofin alatsi ne. Wakilinmu Mustapha Muhammad Kankarofi ya yi duba, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Batun ɗauke wasu daga cikin manyan ma'aikatan gwamnati zuwa jihar Legas ya bar baya da ƙura, musamman ma yadda wasu daga cikin al'ummar Arewa ke kallon lamarin da zai iya haifar da rikici irin na ƙabilanci da jefa ƙiyayyar juna. Cikin 'yan kwanakin nan 'yan majalisar dokoki daga yankin arewacin ƙasar nan suka nuna rashin amincewarsu da ƙudurin, yayin da suka ikirarin cewa matakin ɗauke ofishin zai mayar da wasu yankunan ƙasar nan baya. Ƙudurin gwamnatin Najeriya na mayar da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN da wasu cibiyoyin babban bankin ƙasar nan CBN zuwa Lagos daga Abuja yana ci gaba da shan suka da fuskantar ƙalubale. Daga cikin dalilan da gwamnati ta bayar ɗaukar wannan mataki shine rage cunkoso a ma'aikatan gwamnati da ke Abuja, wanda ta ce yana kawo naƙasu wajen yadda ake gudanar da ayyuka a ma'aikatan. A baya dai ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta soki wannan lamari, inda ta ce wannan mataki zai haifar da rashin ci gaban yankin arewacin ƙasar nan. Alhaji Bashir Dalhatu shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF, ya ce matuƙar za a mayar da wasu hukumomi zuwa jihar Lagos, to sai a dawo da ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa zuwa nan Kano ko Onitsha, duba da yadda suka shahara a fannin kasuwanci, tare da mayar da wasu ma'aikatu zuwa jihohin da suke da alaƙa da su kamar ma'aikatar noma da sauransu.
If you talk about transferring FAAN to Lagos because there are more airline activities in Lagos than in Abuja.
Idan aka yi maganar ɗauke ma'aikatar FAAN zuwa Legas saboda an fi samun zirga-zirgar jiragen sama fiye da Abuja, to kamata ya yi a ɗauke ma'aikatar kasuwanci zuwa Onitsha ko Kano, saboda akwai hada-hadar kasuwanci a Onitsha da Kano fiye da Abuja. Sai a ɗauke ma'aikatar ilimi ko noma zuwa Makurdi, saboda a nan ake ayyukan noma sosai fiye da Abuja. Za a iya ɗauke ma'aikatun nan zuwa wuraren da aka fi gudanar da ayyukan da suke yi. Amma ba haka ne manufar kafa babban birnin ƙasa ba. An samar da babban birnin ƙasar ne saboda ta zama wata alama ta haɗin kai da tarayya.
Idan aka fara mayar da ma'aikatu Legas, wata gwamnatin idan ta zo, kuma ba daga kudu ba shugabancin ƙasar yake, za a iya mayar da su Abuja.
The moment you start dismembering ministries back to Lagos, you will now return them or transfer others from Lagos back to Abuja.
Wannan batu ya zama abin tattaunawa a tsakanin al'umma da shafukan sada zumunta saboda zargin da al'ummar Arewa ke yi, tare da kallon hakan a matsayin wata maƙarƙashiya ga yankin ko kuma alamun wata manufar tashin tarayyar Najeriya daga Abuja zuwa Lagos. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta ce akwai buƙatar gwamnatin Kano ta ƙarfafa dokar mallakar gidaje da filaye, tare da sake inganta tsarin bayar da hayar gidaje a jihar nan domin daƙile matsalolin tsaro da sace-sacen yaran da ake yawan samu. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Dr. Gwani Umar Faruk ne ya bayyana hakan yayin ganawa da gamayyar hukumomin tsaron gwamnati da na sa kai da ƙungiyoyi suka kai ziyara hukumar Hisba. Ya ce sun kai ziyarar Hisba ne domin ba ta ragamar jagorancin gamayyar ƙungiyoyin don a yaƙi matsalar.
Abin da ya sa muka shirya wannan taro shine muna ganin irin hoɓɓasan da Hisba take yi, kuma dukkanmu muna da ƙungiyoyi da suke sun damu da harkar tsaro, muka ga cewa ya kamata mu zo mu haɗa kai da su. To wannan shi yasa muka nemo kwamanda na NDLEA da kwamanda na Civil Defense da kwamanda na NAPTIP da kuma waɗansu ƙungiyoyi na maharba waɗanda yake su ma suna da rawa da suke takawa wajen harkokin tsaro. In kun lura, abubuwa da yawa suna ta faruwa, musamman yanzu satar yaranmu da ake yi, a fita da su a kai su ƙasashen kudu, a canja musu suna, a canja musu yare. Bayan haka ga harkar shaye-shaye da ta dame mu ƙwarai da gaske. Sannan kuma mun ga abin da ya faru na ƙwacen waya, wanda a nan muka yi gode wa shi kwamishina na 'yan sanda wanda ya ɗauki matakai, abin ya ragu ƙwarai da gaske. A na daɗe ban ji an ce an ƙwace wa mutane waya ba. To sai muka ga cewa maimakon dukkanmu muna aiki daban-daban ko kuma muna da abubuwa da muke gani na tsaro da suke damun mu, so sai muka ga babu cibiyar da ya kamata ta jagoranci dukkan waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke na harkar tsaro na gwamnati da kuma na sa kai irin Hisba, domin su suna da damar kama yara sun yi laifi, mu a ƙungiyance ba mu da wannan damar.
A cewar Gwani Faruk, duba da yadda rahotanni suka bayyana yadda ake sakin waɗanda aka kama da zargin satar yara a jihar nan, akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano da samar da dokar da za ta dinga hukunta iyayen da suke yin sakaci da 'ya'yansu har a sace.
A ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu shine za ku ga an ma kama waɗanda suka yi saci yaran nan, an kai su kotu, an sake su. Sannan kuma su iyaye su kan suna da sakaci, za su saki yaransu ba wani hukunci da ake musu. To yanzu mun yarda cewa za mu tafi mu zauna da kwamishina na shari'a, mu duba waɗanne abubuwa ne ya kamata a yi, waɗanne dokoki ya kamata a ƙarfafa a kai su majalisa, a wanda mu da a ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa har ma mun samu lauya da ya fara rubuta mana mu kai majalisa. To amma idan gwamnati ce ta yi zai fi tasiri. Bayan mun yi wannan, muna ganin za mu je mu ga mai girma Sanata Kwankwaso, mu nuna masa ga abubuwan da suke damun mu. Mun ga irin abubuwan da lokacin tsaro musamman, ya kamata mutane su tuna cewa akwai lokacin ma da duk in rushe duk wata takarda ta mallaka fili, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu a yanzu shine mutane suna zuwa, kowa izo ya ɗauki wuri ya gina, a kuma hana ma mutanen mu shiga wurin. Mutane sun damu ƙwarai da irin abubuwan da baki suke yi, wanda kila mun gan shi za mu roƙe shi da ya dawo da wannan. Yanzu ni ma gidana da nake a ƙwace a ƙwace, sai kowa ya je ya sake bi a tabbatar masa da shi.
A nasa jawabin, kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce yunkurin da ƙungiyoyin da haɗakar jami'an tsaron suka yi abin a yaba musu ne, tare da ba su tabbacin goyon bayan hukumar ta Hisba.
Kuma kun nuna mana ku masu kishin ƙasar nan ne, masu kishin jihar nan ne, masu son gyara ne, masu son ci gaba ne. Duk wanda ya zo gurin nan ya zauna, a zuciyarsa akwai damuwa da halin da ake ciki da kuma son ya ba da gudunmawa ta ƙwarewarsa da iliminsa da ofishinsa domin a samu zaman lafiya, a samu tsaro, a samu ci gaba, a samu haɓakar tattalin arziki da tsaro a wannan jiha tamu, wanda dama ginshiƙinta shine ilimi da kasuwanci. Kuma insha Allahu nan da jimawa kaɗan za a ji wannan yunƙuri ya taso ya game ko ina.
Abinda muke so al'umma duka su bama wannan kwamiti haɗin kai. Abin nan ana yi ne dan ku, dan jihar ku, dan al'umman ku, dan a zauna lafiya. Muna fata Allah ya taimake mu, ya sa albarka. Allah ya ƙara wa Kano lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Duka wanda ya zo wannan guri, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa a mizanin hasana. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Duk wani cikas da zai kawo mana a cikin wannan tafiya, Allah ta'ala muna fata ya kawo mana da shi. Allah kuma ya ba mu nasara baki ɗaya.
Sheikh Daurawa ya shawarci iyayen yara a jihar nan da su kasance masu sanya idanu akan kai kawun 'ya'yansu a kowane lokaci domin kiyaye su daga fadawa hannun ɓata gari. Ƙungiyar ci gaban matasa ta Civic Impact ta buƙaci matasa da su rinƙa shiga al'amuran da suka shafi unguwanninsu da bibiyar ayyukan gwamnati. Shugaban ƙungiyar Saminu Y Sa'id ne ya bayyana hakan yayin taron ba da horo da ƙungiyar ta shirya wa matasa a birnin Kano. Saminu Sa'id ya ce sun shirya bayar da horon ne don ilmantar da matasa ta yadda za su iya samar da canji a cikin al'umma.
Manufar wannan ƙungiyar shine a ƙoƙarin jawo matasa su riƙa shiga abin da ya shafi ci gaban al'umma da kuma shiga abubuwan da suka danganci gwamnati da kuma ƙoƙarin neman buƙatar a samu shugabanci na gari da kuma ganin matasa sun samu damammaki a cikin society. Mun gudanar da wannan taro ne domin zaɓo wasu matasa da muka yi daga cikin al'umma. Fatan da muke da shi a gare su shine duk wanda ya halarci wannan ko kuma duk wacce ta halarta, idan in ta koma a unguwarta ko in ya koma unguwarsa, ya yi ƙoƙari ya tara matasa irinsa, ya ba su wani horo, ya nuna musu cewa ai ba sai lallai an ɗauko ka an baka appointment a gwamnati ba sannan za ka iya kira ka gwamnati ta yi abin da ya dace ko kuma ka taimaka wa unguwarka wajen ci gaba. Alal misali, mutum zai iya shiga abin da ya shafi sanitation, a zo a gyaran unguwa, a gyara culvert da shi da menene. Kuma za ku iya tattara matasa irin ku, ku ga menene matsalar unguwar ku, maybe rashin aikin yi, rashin zuwa makaranta, ku ƙirƙiri wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar mafita domin ku ga cewa kun samarwa da wannan al'ummar mafita.
Shugaban ƙungiyar ta Civic Impact Saminu Y Sa'id ya kuma ce akwai buƙatar matasa su yi wa kansu karatun ta nutsu domin samar da ayyukan ci gaba da ɗorewar zaman lafiya a yankunansu. Hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta fara tantance dukiyar da masu riƙe da muƙaman siyasa da manyan jagororin gwamnati suka mallaka a ƙasar nan. Da yake bayyana hakan yayin bibiyar yadda tsarin tantancewar ke gudana a jihar Katsina, Shugaban hukumar Murtala Aliyu Kankiya ya ce aikin zai shafi jami'an gwamnati da suka hada da manyan sakatarori da daraktoci da dai sauransu. Ana tantance dukiyar masu riƙe da muƙaman siyasa da manyan gwamnati ne da nufin daƙile cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa tantancewar za ta ƙara kima ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu na yaƙi da rashawa. Kuma bayan tantancewar, hukumar za ta bibiyi dukiyoyin da ma'aikatan suka bayyana. Murtala Kankiya ya ce rashin bayyana dukiyar da mai riƙe da babban mukamin gwamnati ke da ita ka iya haddasa masa riƙe matsayin na tsawon shekaru 10 ko ma barin ofishin da yake aiki. 'Yan bindiga akalla 100 ne suka kutsa garin tashar na Gulle a ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina a daren jiya Litinin, suka kuma yi awon gaba da mutane 32. Mutanen da 'yan bindigar suka ɗauka sun haɗa da mata da maza da ƙananan yara, kamar yadda waɗanda suka shaida faruwar lamarin suka shaida wa manema labarai. Wani mazaunin garin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya shaida wa Premier Radio cewa 'yan bindigar sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 9 na dare, inda suka shaida ma 'yan garin cewa su jami'an tsaro ne kuma sun zo su taimake su. Ya ce daga bisani kuma suka gane 'yan bindiga ne.
Da daddare wajen ƙarfe 8 da wani abu na dare sun sai ga barayin sun shigo cikin garin, suka ce masu za su mutane sun ruga, suka ce masu su dawo, jami'an tsaro ne, an ce masu barayi za su zo cikin garin. Daga nan sai daga baya sai sun tattara mutane aka ga kai ta dai waya da jami'an tsaro. Mun gaya masu cewa ga sun zo, ga yadda ake ciki. Daga bayan sai sun tai, bayan sun tai sannan su jami'an tsaron suka zo. Mun yi ƙoƙari a tarbe su ta hanyar kibiya, amma dai su jami'an tsaro abin ya ci tura. Sun ɗauki mutum 32 yanzu, za da mata da yara ƙanana da 'yan makaranta haka, 'yan secondary school. A yau daga baya dai sun je suka ɗauki wani. Gaskiya tare da su muka je lokacin da muka je muka ɗauki sunayen wanda aka yi da su ɗin, amma ba wani abin da suka yi bayan nan.
Ƙaramar hukumar Batsari dai na fuskantar hare-hare akai-akai a kwanakin nan, Inda ko a makon da ya gabata wasu 'yan bindiga sun kai hari a sansanin sojin yankin har ma suka hallaka sojoji guda biyu. Rahotanni daga Benue sun ce an kama wani shugaban majalisar karamar hukuma bisa zargin yunkurin kashe kakakin majalisar dokokin jihar. Majiyar mu ta rawaito cewa binciken farko ya nuna ana zargin shugaban karamar hukumar da haɗa baki da wani ɓata gari da nufin kashe kakakin majalisar a dokokin Ayondona Hyacinth Dajo. Haka zalika, rundunar 'yan sandan jihar ta ce yanzu haka waɗanda ake zargi na hannunta kuma suna bayar da haɗin kan da ya dace wajen gudanar da bincike. 'Yan sanda sun kuma tabbatar da cewa waɗanda ake zargin za su fuskanci shari'a idan aka tabbatar da laifinsu. Matafiya da ke tashi daga jihar Borno zuwa ƙasashe makota da suka hada da Chad da Kamaru sun shiga yanayin fargaba sakamakon yadda suke taka nakiyoyi da ake binnewa a hanyar. Ana dai zargin mayaƙan Boko Haram ne suka dasa su kuma take tarwatsewa da kashe jama'a ba ji ba gani. Fargabar nakiyoyin da ake binnewa kan manyan hanyoyin ta fara barazanar kassara hada-hadar kasuwanci tsakanin jihar ta Borno da ƙasashen da suke iyaka da Najeriya. Bulama Bukar wani mazaunin yankin ne da ya yi wa sashen Hausa na RFI ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
Wanda 'yan wajen ma suna gujen tashi a yanzu haka da ana magana ɗinka, ai ba magana kasuwanci yanzu.
Shi ma wani ɗan kasuwa, Malam Muhammad Ibrahim, ya ce su kam yanzu ba ta kasuwanci suke yi ba, ta rayukansu suke.
Layin Gamboru ne kan yanzu kwanan nan wallahi kullum ba ranar da ban baya tashi. Yanzu haka direbobi da mutane haka ma duk sun fara jin tsoron bin hanyar. Kasuwanci ma ya fara koma baya. Komai da komai wallahi yanzu haka ya tarwatsa.
Rundunar Civilian JTF ta bakin kakakinta Alhaji Bello Ɗanbatta ya ce suna ƙoƙari sosai wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar.
Hakika a yanzu shi shugabanmu Baba Lawan Jafar ya ƙara jan ɗamara ta ganin cewar insha Allahu Rabbi patrol ya tsananta sosai cikin gari da kuma kewayenta da ƙauyuka baki ɗaya.
Masana dai na ganin matuƙar ba a samu an kawo ƙarshen wannan matsala ba, to za a samu koma baya ta hanyar tattalin arziki a ƙasar nan. Masana tarihi a nan Kano sun bayyana yunkurin Gwamna Abba Kabir Yusuf na kafa Majalisar Dattawan Kano da cewa kwaɗayi ne zai yi tasiri ba ciyar da jihar gaba ba. Farfesa Tijjani Muhammad Naniya ya ce kwaɗayi ne kawai zai mamaye majalisar da gwamnan Kano ya yi yunkurin kafawa, wanda hakan ba zai kawo wa Kano mafita ba. Farfesa Naniya ya ce haɗa 'yan siyasa da suke da bambancin ra'ayi a irin wannan haɗaka ba zai yiwu ba sakamakon kowa na da buri na ƙashin kansa.
Dama da cikin wanda aka sa za su shiga wannan suna da buri na siyasa. To so suke su rusa kansu su gina gwamna, su ba gwamnan suke kallo ba. Shi gwamna Kano yake kallo, su ko ba Kanan suke kallo, gwamnan suke kallo ne manufarsa. Saboda haka waɗannan abubuwa su za su kawo tarnaki, ba za ma su iya cimma matsayin da za a iya ba da shawarar. Taron da za a yi ba a yi wasa ba ka za a tashi baran baran, domin kowa yana da yaransa. Yaran Kwankwasa ne ko yaran Ganduje ne ko kuma yaran Shekarau ne ko kuma yaran wannan Kabir Gaya ne. Sun yi gwamnoni kuma duk suna da buri na siyasa yanzu, kuma duk suna da magoya bayan sa yanzu. Duk wanda yake da buri ai yana da kuɗi, domin yana ganin ga wanda in duk wanda zai biya masa buƙatar ta hanyar sa to nan zai tafi. Saboda kuma zai faɗa abin in hijira. Duk wanda za a kira wannan majalisar waɗansu fi sabilillahi ba kanan ci a gaban su.
Ya kuma ce sanya sarakuna da malamai a irin wannan haɗaka tamkar zubar musu da ƙimar su ne ta iyayen ƙasa kuma jagorori.
Ya ce dai sarki ya je zauna a wannan majalisar. Ai kawai ya sarki. Domin sarki uba ne na jama'a gaba ɗaya. Ka ce kuma ya shiga cikin wanda yake ƴaƴansa. Lokacin su kai masa kuka shi ya kai wa gwamna. Saboda haka ƴaƴansa ne kuma zai zauna da su ana cewa ina kaza bai ruwa. Ko malamai su kuma su ne masu nuna mutane alƙibla. A je su faɗi wani abu na shari'a, ɗan siyasa ya zo ya masa karan tsaye. Wani ma ya wata magana za a ce ai akwai abubuwa da yawa. Ai duk wanda yake da buri ai yana da kuɗi. Domin yana ganin ga wanda in duk wanda zai biya masa buƙatar ta hanyar sa to nan zai tafi.
A makon da ya gabata ne Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana kafa majalisar dattawa a Kano domin bayar da shawara ta ciyar da Kano gaba. Kasuwar Singa da ke nan Kano ta sanar da haramta ajiye ababen hawa a gefen babban titin kasuwar da manyan layukan cikinta, saboda yadda hakan ke kawo cunkoso a kasuwar. Shugaban kasuwar Musa na Banki ɗan gaske ne bayyana hakan a wani gadi da suka gudanar da gamayyar jami'an tsaro a kasuwar. Ya ce rangadin na gargaɗi ne ga masu ababen hawa da suke ajiyewa a gefen hanya da masu ajiye kaya a gefen hanyar kasuwar ta Singa.
Babban abin da ya ja hankalinmu ya sa muka yi wannan abin shine wajen tabbatar da wato
Samun dama wajen shigowar baƙi, wato ita ainihin wato kasuwar Singa kenan, da kuma tabbatar da tsaro a kasuwar Singa. Saboda haka wannan rangadi da ga mun yi shi, wato muna son mu tabbatar da cewa lallai kasuwar Singa mun tsaftace ta, kuma dukkanin irin mutane gurbatattu da suke shigo mana kasuwar nan, kaga kai kanka shaida ne yanzu wayannan jami'an tsaron da ka gani, wato kala kala ga su nan, ba kalar da babu, kowa da shi muka yi wannan rangadi. Saboda kuma yanzu kasuwar Singa maimakon da in ka shigo kai awa 2 baka fita baka, awa 3 tsakanin iya Bello Road kawai. Saboda haka yanzu Allah ya so yadda ta canja. Saboda haka dama wannan shine first, wato tabbatar da aiki da kuma tsaron dukiyoyin jama'a, da kuma wato kula da shige da ficen wato 'yan kasuwa, da kuma kula da shige da fice, wato inda za mu iya tantance wannan mutanen mutane ne wato successful mutane, mutanen arziki da suka shigo wato don a harka arziki da su a cikin kasuwar Singa. Saboda kuma yanzu kaga maimakon a ce layi huɗu da ake akan titi, layi biyar akan titi, gaskiyar magana shine ya ja hankalin mu cewa lallai ya kamata ba mai gyara mana, mu ne dai za mu gyara wannan abin. Saboda haka mu al'umma kasuwar Singa su ne a gaban mu, kuma saboda su muke yi.
Comrade Bashir Mahmud Madara shine kakakin ƙungiyar ta 'yan kasuwar ta Amata, ya bayyana farin cikin su bisa haɗin kan da 'yan kasuwar suke bayarwa.
Da farko dai muna mika saƙon godiya ga ilahirin al'ummar da ke kasuwar Singa da kewaye bisa haɗin kai da suka ba wannan ƙungiya ta mu ta Amata, shugabancin Alhaji Musa Ibrahim na banki, wajen gudanar da ayyuka ko da yaushe idan aiki na ci gaba ya bujiro. Godiya ta musamman ga direbobi da leburori da manyan masu kuɗin mu na Singa da haɗin kai da suka bamu muka gudanar da wannan aiki yau lami lafiya.
Wakilinmu Ahmad Adamu Rimin Gado ya rawaito cewa ƙungiyar 'yan kasuwar ta Singa ta tabbatar da cewa ba za ta raga wa duk wanda ta kama yana ajiye abin hawansa ko kaya a gefen hanya ba, inda ta ce za ta hukunta duk wanda ya karya dokar. Daga ƙetare kuma, rahotanni daga yankin Gabas ta Tsakiya sun ce mayaƙan Hamas sun kashe sojojin Isra'ila 21 tare da raunata da dama a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu yau Talata a zirin Gaza. Wata sanarwar kakakin sojojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ta ce al'amarin ya faru ne a Khan Yunus kusa da iyakar Kissufim. Ya kara da cewa Hamas sun harba makaman roka kan wata tankar yaƙin Isra'ila, yayin da kuma a lokacin wani tashin bam ya rusa wani gini mai hawa biyu. Tsawon kwanaki 109 kenan Isra'ila na kai munanan hare-hare a Gaza, yayin da Prime Minister Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da kai waɗannan hare-hare da suka haddasa asarar rayukan Falasɗinawa fiye da 25,000 tare da raunata mutane 63,000. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran rana na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin su. Tun da fara kunji gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da manhajar tsarin rancen kuɗi ga ɗalibai. Ƙudurin ɗauke wasu ma'aikatan gwamnati daga Abuja zuwa Lagos na ci gaba da tayar da ƙura a arewacin ƙasar nan. Kana kun ji hukumar ɗa'ar ma'aikata ta fara tantance dukiyar masu riƙe da muƙaman gwamnati. Daga ƙetare kuma, mayaƙan Hamas ne suka kashe sojojin Isra'ila 21. A madadin Muktar Yahaya Usman da ya tace labaran, tallafin Aliyu Abubakar Getso. Afiyatu Haruna Ado ta sada ni da ku. Aisha Ahmad Ismail nake fatan mu kasance lafiya.